رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Za mu tashi aya ta 233 mai magana akan hukunce-hukuncen shayarwa na mahaifiya ga ɗanta ko ‘ya'yan da ta haifa, da sauran hukunce-hukunce da suke biyo bayan haka idan ana tare ko kuma bayan rabuwa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
A cikin wannan aya ta 233, Allah ta'ala yana bayyana mana hukunce-hukuncen mahaifiya da abin da ta haifa dangane ga abin da ya shafi shayarwa. A wannan aya akwai maganan shi uba, akwai maganan ita uwa, akwai maganan abin da suka haifa na ɗa mace ko namiji. Sai Allah ta'ala ce walwalidatu, mata waɗanda suke sun haifi ‘ya'ya, ita ce walida. Walid namiji, walida mace, walidaini iyayenka guda biyu wanda suka haife ka. Bisa ake kiran uwa mahaifiya, ake kiran uba mahaifi, domin sai da mahaifi da mahaifiya ne ake samun wato cikakken mutum, in ba waɗanda Allah ya nuna mu'ujiza a kansu ba. Kamar Allah ta'ala yana son ya nuna mana mai iko ne shi akan komai, sai yayi wani da uwa babu uba, yayi wani da uba babu uwa, yayi wani babu uwa babu uba, yayi mafi yawan mutane da uwa da uba. Wanda aka yi shi babu uwa babu uba shine Annabi Adam. Wane ne baban Annabi Adam alaihi salam? Wace ce babar Annabi Adam alaihi salam? Kun ga Allah ta'ala ya yi shi ne ba tare da ma an buƙaci uwa da uba ba. Ashe ikon Allah da ƙudurarsa da isassa zai iya yin halitta ba tare da an buƙaci uwar ko an buƙaci uban ba. Sannan wannan ita ce ƙudura ta farko. Ƙudura ta biyu shine yin mutum da ɓangaren namiji babu ɓangaren mace, kamar uba kenan babu uwa, kamar Nana Hawwa'u. Wane ne ko wace ce babar Nana Hawwa'u? Amma daga jikin Annabi Adam aka yi ta. Kun ga ta wannan ɓangare za mu iya cewa an yi ta daga jikin namiji.
Ta kowane ɓangare aka ɗiba a jikinsa dai ya nuna kenan ita kamar ta samu ɓangaren uba kenan ko ɓangaren namiji, bata samu ɓangaren mace ba, shine ɓangaren uwa. Shi kuma Annabi Isa alayhi salatu wassalam sai aka yi shi daga ɓangaren macen, ba a yi shi daga ɓangaren namijin ba. Sai zama Allah ya nuna iko, zai iya yin mutum da uwa da uba kamar ni da kai, zai iya yin mutum ba uwa ba uba kamar Annabi Adam, zai iya yin mutum daga ɓangaren uba kaɗai ba tare da an buƙaci ɓangaren uwa ba kamar Nana Hawwa'u, zai iya yin mutum daga ɓangaren uwa ba tare da ɓangaren uba ba kamar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Zala ce walwalidatu yurdi'ina, wato su mata da suka haifi 'ya'ya to su shayar ko su ne masu shayarwa. A nan ya zo da sigar labari amma ana nufin umarni, ma'ana ya ku iyaye mata da kuka haifi 'ya'ya to ku shayar da 'ya'yanku. Allah ta'ala ya ɗora ma uwa ta shayar da ɗan da ta haifa ko 'yar da ta haifa ko 'ya'yan da ta haifa. Auladahunna, kuma Allah ya ce 'ya'yansu da suka haifa. Allah ya jingina 'ya'yan zuwa ga su iyayen mata. Ashe kenan wato darajar mutum a ce ga babansa kuma ga babarsa. Kuma wata ran za ka yi alfahari da babarka, wata ran ka yi alfahari da babanka. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka yi alfahari da babanka, kai ma babanka ya yi alfahari wato da kai. Ma'ana mutum ya yi sa'ar uba, shi ma kuma uban ya yi sa'ar ɗa. Wani za ka ga ya yi sa'ar uba, amma shi kuma uban bai yi sa'ar ɗa ba. Kamar ɗan Annabi Nuh alayhi salam. Ma'ana ɗan Annabi Nuh wanda ya kangare ɗin nan, ya ce masa ya kai ɗana zo ka hau abin hawa tare da mu, ya ce ba zai hau ba. Kaga ya yi sa'ar uba, babansa annabin Allah ne, amma kuma shi wato ainihin Annabi Adam Annabi Nuhu bai yi sa'ar wannan ɗan ba. Kenan ana samun wani lokaci kaga uba na gari ya haifi ɗa wanda yake ba na gari ba. Wannan shine misali. Wata ran kuma sai kaga shi uban ya yi sa'ar ɗa, amma kuma shi ɗan bai yi sa'ar uba ba. Kamar wa kenan?
Annabi Ibrahim.
Kama Annabi Ibrahim da ya taiwa babansa wa'azi wato akan ya nisanci shirka da bautar gumaka. Ƙarshe ma ya ce wa Annabi Ibrahim, idan baka daina wa'azin nan ba, la in lam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya. Qala salamun alai sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kun ga a nan shi bai wato bibiyayya ga koyarwar da Allah ya aiko Annabi Ibrahim ɗansa alayhi salatu wassalam wato da ita ba. Shi yasa zaka ga wani ba wani kuma ba a yi sa'a uban ba, ɗan bai sa'a uban ba, uban bai sa'a ɗan ba. Da ɗan da uban dukkansu lalatattu ne. Wataran kuma sai ka ga da ɗan da uban dukkansu gyararru ne, dukkansu nagartattu ne. Kamar yadda uban ya yi sa'a ɗa, shi ma ɗan ya yi sa'a uba. Kamar Annabi Yahaya da wato Annabi Zakariya, annabi ɗan annabi. Haka wannan sun fi kowa sa'a. Annabawa biyar ne suka haifi annabawa biyar, kamar yadda Allah ya kawo mana Alƙur'ani ko Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf. Haka na Annabi Dawud ya haifi Annabi Sulaiman, Annabi Zakariya ya haifi Annabi Yahya. Kaga sun yi sa'a, annabawa ‘ya'yan annabawa, ‘ya'yan annabawa kuma iyayen ma wato annabawa. Shi yasa ma aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wato waye ya fi kowa, sai ce Annabi Yusufu, ɗan annabi, jikan annabi, na tattaɓa kunnen annabi. Domin shine Annabi Yusufu ɗan Annabi Yaqub, Annabi Yaqubu a ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. Silsila ce ta annabawa har huɗu a jere. To kaga wannan wato sa'a ce. To waye bai sa'a ɗa ba kuma ɗan bai sa'a uba ba? Kafiri ya haifi kafiri ko? Ba a yi sa'a ba kenan ko? To saboda haka wannan Wato alwalidatu, su iyaye mata waɗanda suka haifi 'ya'ya, aka kira su walida, mai haihuwa, yurdi'ina, su za su shayar da auladahunna, 'ya'yansu da suka haifa. Sawa'un 'ya'ya maza suka haifa, to suna da haƙƙi a shayar da su. 'Ya'ya mata aka haifa, suna da haƙƙi a shayar da su. Ko kuma maza da mata ko tagwaye ne, duka haƙƙi ne iyayensu su shayar da su. Haulaini, shekara 2. Wato ai ta baka nono har sai ka shekara 2 cir kana shan nono. Kamilaini, Allah ya ce cikakkun shekaru guda 2 za a ana baka nono. Amma sai Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika shayarwar. Wa fisaluhu fi amain, Allah ya ce yayansa shekara 2 ne, wato shine mafi cikar. Amma za a iya yaye mutum kafin haka, kuma za a iya ɗan ƙarawa fiye da haka in ana buƙata. Shawarar likita ko shawarar masana ko al'ada ta nuna, to za a iya yi wa mutum fiye da haka ko kuma a yi masa ƙasa da haka. Domin idan mutum ya kai shekaru 2, to za ka ga cewa nonon ma yana masa kaɗan. Tun daga wasu lokuta za ka ga an fara haɗa masa da wato abinci. Shi za ka ga masana suke cewa uwa ta shayar da ɗanta har tsawon wata 6 tana ba shi nono ba tare da ma an haɗa masa da ruwa ba, in ba tsananin buƙata ce ta kawo ruwan ba. Ai ta ba shi nono, wannan zai gina lafiyarsa, zai gina tunaninsa, zai gina ƙwaƙwalwarsa, zai gina wato abin nan, wato jijiyoyinsa da ƙashinsa, da kuma samun cikakkiyar lafiya da kariya. In aka ba shi duk wani sinadari da ake buƙata domin gina ɗan adam, Allah ya saka shi a cikin wannan nonon na uwa, ya saka shi a wannan nonon na uwa. To kaga wannan wata hikima ce ta Allah da ya ce wato iyaye mata su ne suke shayar da 'ya'yansu tsawon shekara 2 cikakku. Can ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗaukan cikinsa da kuma yayansa tsawon wata 30. To anan ne matsala ta taso wato guda uku. Matsala ta farko, walidatu, wacce ta haife ka ita ce babaka. In ummahatuhum illa alla'i waladnahum. Allah ya ce wato babu iyayensu face waɗanda suka haife su. Yanzu wata matsala ta taso ta aran mahaifa, ta yin sabuwar uwa ko kuma uwa 'yar ƙwadago, suna kiranta uwa 'yar ƙwadago. Shine idan Allah ya jarabci mutum, wani zaka ga Allah ya bashi ‘ya'ya maza zalla, wani sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata zalla, wani Allah ya haɗa masa ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, wani kuma Allah ya halicce shi baya haihuwa. To yanzu wannan rashin haihuwar akwai na ƙaddara, akwai na larura. To wannan ilimin likitanci, saboda irin ci gaba da aka yi a wannan fanni, shine aka ƙirƙiro wasu abubuwa masu tarin yawa a wannan babi na rashin haihuwa, wanda ake ga ta a ilmance, a kimiyyance za a iya samar da aron uwa ko aron mahaifa, a haifi ɗa kuma wacce ta haife shi ba ita ce uwarsa ba. Wannan yasa malamai suka yi ta rubuce-rubuce, an kai wannan gaban babban majalisar malamai ta duniya wanda suke tattaunawa akan sababbin abubuwa idan suka taso. Allah ta'ala ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Alimun qadir. Allah ta'ala ce mulkin sammai duka, wannan sama da kuke gani duka gaba ɗaya da ƙasa duka, to ta Allah ce shi kaɗai. Kuma ya khluqu ma yasha'u, yana halittar abin da ya ga dama. Sai fara lissafi, ya habu liman yasha'u inathan, wani sai Allah ya ta bashi ‘ya'ya mata, duk ‘ya'yansa gaba ɗaya mata ne, kuma ba larura ba ce, ba ƙyama ba ce, ba ƙiyayya ba ce, ba ragwanci ba ne, ba kasawa ba ne, ba kuma abin kunya ba ne. A yi ta haifa maka ‘ya'ya mata a kara makalla, karɓe su hannu biyu, kai musu tarbiyya, ka nemi mutane na ƙwarai ka aura musu, ba ka da wani sakamako sai gidan aljanna. Saboda tarbiyyar ya mace aljanna ake shiga idan an yi. Wata rana na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Tana zaune a gida, sai ga wata mata ta shigo da 'ya'ya mata guda biyu, tana neman tallafi da taimako. Ta iya yiwa marayu ne, ta iya yiwa talakawa ne. Nana Aisha ta shiga ɗaki ta ɗauko mata dabino guda uku. Da ta bata, sai ta ba 'yar ɗaya, ta ba ɗaya 'yar ɗaya. Sai tana ƙoƙarin ta ɓare ɗaya ta ci, har yaran sun cinye nasu, suka ce, "Mama, ƙara mana." Kun san uwa da tausayi. Sai ta sa bakinta ta tsaga shi biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. A wannan kissa uwa bata ci komai ba kenan. ‘Ya'yanta su kowanne ya ci dabino ɗaya da rabi. Sai na Aisha abin ya bata sha'awa kuma ya bata mamaki yadda wannan uwa ta nuna tausayi, ta nuna haƙuri da juriya, ta haƙura ita ta kwana da yunwa ‘ya'yanta su ci. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo, sai ta ba shi labari, "Ya Rasulallah, ka ji abin da na gani." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk waɗanda Allah ya gwada shi ta hanyar ba shi ‘ya'ya mata guda biyu ko uku, ko kuma ya riƙe ‘yan uwansa mata guda biyu ko uku, ya musu tarbiyya, ya kula da su, to ba shi da wani sakamako sai gidan aljanna. Da ka bishara gare ka, farin ciki gare ka, ya kai wanda ake ta haihuwa masa ‘ya'ya mata. Muna taya ka congratulation da ake ta haifa maka mata. Ka godewa aljanna, ka godewa Allah ya baka mukullin aljanna. Kawai tarbiyya ce zaka kula da ita, kuma ka san tarbiyyar mata sai an kula. Su tarbiyyar su ba da ƙarfi ake yi ba, ba da gudu ake yi ba, ana yin ta ne cikin hikima da basira da kuma saka tausayi da rahama da soyayya da ja a jiki. Da haka ake yi wa mace ainihin wato tarbiyya. Don haka wato sai Allah ya bashi mata. To a cikin annabawa ma akwai wanda 'ya'yansa gaba ɗaya mata ne, shine Annabi Lut. Ha'ula'i banati hunna atharna lakum. Yace ga 'ya'yana mata. Kun ga shi Allah ya bashi 'ya'ya mata ne. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah ya bashi 'ya'ya maza. A cikin annaba ma an samu wannan, shine Annabi Ibrahim. Alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Allah ya bashi 'ya'ya maza jajirtattu, kuma annabawan Allah, kuma manzanni guda biyu. Kun ga an bashi 'ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko kuma Allah ya haɗa maka a cikin 'ya'yanka akwai maza, a cikin 'ya'yanka akwai mata. Ta iya yiwa matan su fi yawa, ta iya yiwa mazan su fi yawa. Wani zaka ga 'ya'yansa mata da maza kusan kansu ɗaya ma, biyar biyar, wani kaga shida huɗu, wani kaga bakwai uku. Mazan su fi yawa ko matan su fi yawa, amma dai Allah ya gauraya masa tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi 'ya'ya mata guda huɗu, ya bashi 'ya'ya maza guda uku. Akwai Alqasim, akwai Abdullah al-Mulaqab bi Tayyib tahir, akwai kuma Ibrahim al-Mulaqab bi Mu'azzam, sannan akwai kuma Zainab, akwai Ruqayya, akwai Fatima, akwai Ummu Kulthum. Annabi Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya gauraya masa tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma Allah ya sanya shi gashi nan kana jin labarinsa, amma aka ce ina ɗansa babu, ina ‘yarsa babu, kama Annabi Yahaya da Annabi Isa. Waye ɗan Annabi Isa? Na waye baban Annabi Isa? Waye ɗan Annabi Isa? Ba uba ba ɗa. Annabi Yahaya mun sa akwai babansa Annabi Zakariya, amma waye ɗansa kuma? Saboda haka waɗannan sai aka sa su a misalin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min salihin. Saboda haka kun ga ashe a Allah duka yayi kwatanci akan annabawa da waɗannan. To shine a wannan kasan na ƙarshe, waje aluman ya sha wa aqima. Wata ran sai kaga idan an yi aure, in ba a haihu ba an kwashe shekaru, sai zargi ya fara. Matar ta dinga zargin ko mijin ne baya haihuwa, ko namijin ya fara zargin ko matar ce ba ta haihuwa. Ƙarshe sai a je asibiti. Idan an je asibiti za a auna ƙwayayensa, a auna ƙwayayenta, sai a ga cewa na wanne ne suke da ƙarfi, suke da lafiya, na wanne ne ba su da ƙarfi ko ba su da lafiya ko ma sun mutu. Sai likitoci suka gano wasu lokutan a namijin ne baya yake da larurar rashin haihuwar, amma ita matar kwanta lafiya. Ko kuma a ce a'a, Shi namijin shine yake da lafiya, ita matar ba ta da lafiya. Ma'ana ba za su haihu ba inda za a haɗa ɓangaren maniyin namijin da kuma ƙwan matar, ba za su haihu ba. To sai aka fito da abubuwa kusan guda huɗu, wanda su can wanda suka fara ɓangaren wanda ba sa sallah ne, su ko ba su ruwansu da bin dokar Allah, me ya kamata bai mai kamata ba. To wasu lokutan sai a ce, to ke matar da kai ka aura, ita ƙwanta na haihuwa ne ba shi da ƙwari ko ba shi da ƙarfi ko ya mutu, amma da za a samo na wata matar a haɗa da na kai namijin, za a iya samun ɗa. To a nan sai aka tambayi malaman musulunci, shin mace da namiji suna zaman aure, sai ya zama ita tana da larura, za a iya nemo ƙwan wata mata a waje a haɗa da wannan maniyin namijin a samar da ɗa, kuma ɗan ya zama na wannan matar? Suka ce a musulunce, ko da an yi yayu a aikace, amma a musulunce wannan ɗan ba za a dangana wa wannan uban shi ba, domin tsakanin mai ƙwan ita matar da shi wannan mijin ba aure. Tunda babu aure a tsakaninsu, kaga ba yadda za a yi a ce wato wata mata can, matar wani, sawa'un tana da aure ko ba ta da aure, bazawara ce ko budurwa ko mata aure, a ɗauko kwanta a ɗauko na wani mai aure a hasa a samar da ɗa. In an samar da ɗan nan, rabi na wani gida ne, rabi na wani gida ne, sannan tsakanin ɓangaren biyu ba aure. Kaga wannan ɗan ba zai fita a matsayin ɗan halal da zai yi gadon uban ta ɓangaren wannan ba. To da haka suka soke wannan. Sai aka musu matsala ta biyu. To wasu lokutan kuma zai zama na matar shine mai lafiya, namiji ne ba shi da lafiya. Shi za a iya sa a samu wani ƙato, shirgegen ƙato, a ɗauko abin nan ɗinsa, sperm ɗinsa, a haɗa da wannan na matarka a samar da wato abin nan ɗa, barbarar ɗa? Suka ce a'a, ai shi wancan ƙaton da za a haɗa da sperm ɗinsa da ƙwan matarka, ai ba mijinta ba ne. Tunda ba mijinta ba ne, wannan ƙwan da za a haɗa tsakani a sa a mahaifarta ko a kwalba ko a kome ne, to bai halatta ba. Nan ma suka soke wannan. To sai aka zo matsala ta uku. To wasu lokutan kuma shi sperm ɗin namijin yana da lafiya, ƙwan matan ma yana da lafiya, amma mahaifan matar ce ba za ta ɗauki wannan wato ɗan ba, ko kuma ba ta da ƙarfin da za ta iya riƙe ɗa har a kai ga haihuwa. To ya za a yi? Sai a ce to shikenan, yanzu za a iya samo wata mahaifa daban ta wata mata, ko a ciro mahaifar daga cikin waccan matar a sa a cikin matarka, sai ya zama in aka samu barbara, aka samu saduwa, ƙwan ya shiga, yanzu mahaifar da take cikin wannan matar ba tata ba ce, ta wata matar ce. So in an haihu sai ta mayan mata da mahaifarta, kamar an ara kenan ko an haya, an yi kwadago tsakani. Ko kuma a'a, abin matar da mahaifarta a cikinta, sai ainihin kai da matar sai ku je sai a auna, sai a ɗauki sperm ɗin ita shi namijin, a ɗauki ƙwan ita matar, sai kuma a barbarantar da su, sai a saka a cikin ita wannan matar da ta zo a matsayin haya, sai ta samu ciki. Ciki ya kumbura, ta tafiya har zuwa lokacin da za a haihu wata 9, ta yi naƙuda, ta yi yunƙuri, ta haihu yadda kowa yake haihuwa, ta yi jego, ta yi komai, ta ɗan shayar wata 2, 3, sai ku kawo kuɗinta ku biya ta, sai ku karɓe ɗanku. Wajen wannan yunƙurin da cikin da ta yi da haihuwar da ta yi duk ba nata ba ne, saboda ainihin asalin ƙwan ba nata ba ne, na wannan matar ne. To wannan abun ƙasashe wasu sun halasta shi, wasu ƙasashen ba su yadda ba. Daga cikin ƙasashen da suka halatta wannan akwai ƙasar Indiya, shi yasa mafi yawa yanzu can suke tafiya. Na ga wani asibiti da ake nunawa a wani ƙauye a ƙasar Indiya na wata likita wanda an yi hira da ita a shashin Larabci na Faransa, cewa irin waɗannan 'ya'yan a asibinta an haifi guda 800 da kusan 40. Ko mafi yawa masu zuwa daga ƙasashen Afirka ne da ƙasashen Turai, kamar Amurka, kamar Faransa, kamar Jamus, ƙasashen da ba su yadda a yi musu irin wannan a ƙasar ba. To ita Indiya ta ba da dama a yi. Ha aka nuna wani ɗaki, ga mata nan duk da ciki, duk da ciki, ga su nan kutsi kurtsi, amma kuma cikin wannan na baturiyar can ce, Da wancan baturan, wancan na wannan ɗan Afirka ne, wannan na waye, suna nan suna ta renon cikin ita wannan matar, ta gina musu gida, ta sa musu kayan alatu a cikin gidan. Kowace an aro ta ne ta zo ta haifa ma waɗannan mutanen da su suka kasa haihuwa, amma ƙwayayensu suna da lafiya, ta haifa musu a biya ta. Har ma suka faɗi cewa kuɗin da za ta samu a wannan sun kai kwaran euro 7,000. Euro 7,000 za a bata, wanda sun ce euro 7,000 sai ka yi shekara 20 kana yin leburanci a Indiya kafin ka samu wannan kuɗin. So da haka wannan sana'ar yanzu a tsakanin mata a Indiya ta zama babbar sana'a. Babbar sana'a, ki zo a ɗura miki cikin wata, ki haife mata, ta baki kuɗi, ta karɓi abinta. To ƙasashe da yawa ba su yarda da ban san a Najeriya ko an yi doka ba ko kuma ana yi a Najeriya. Saboda haka wannan shine malamai suka tattauna akan halascin wannan aro ita mahaifa ko saka ɗan wata a ciki. Wasu ka ce to wannan zai na farko akwai matsala. Matsalar shine wace ce uwarsa tsakanin mai kwan da mai haihuwar? Allah ce huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum. To wacce ka fito daga cikin ta ai tace babarka ko? In ummahatuhum illa allai waladnahum. Suka ce ai kuma Allah ce yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Kenan mai kwan ita ce babarka. Alam yakunu nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Saboda mai kwance babarka ko kuwa mai haihuwa ce babarka, ko kuwa yanzu kana da uwa biyu? To aka samu su kansu malaman dama an samu sabon abu, wani abin sai kaga sun yi ittifaki akan bai halatta ba, kamar bankin mani. Akwai bankin mani, akwai bankin nono, akwai bankin jini. Kawai katti su je a dinga ɗiban manin su ana ajewa a cikin wani banki. Sai wata mata ta zo, ita kuma tana son haihuwa amma ba ta son aure. Sai a ɗauki wannan wato ainihin sperm ɗin na wannan namijin shirgegen ƙaton, sai a haɗa da shi, sai a sa mata a ciki, sai ta naƙuda ta haihu, a ba ta ɗanta ta tafi ba tare da yana da ta san ma waye ubansa ba. To wannan malaman sun yi ittifaƙi akan wannan haramun ne, domin wannan zai kawo ikhtiladil ansab, zai kawo rikicin ka rasa ma waye babanka nan gaba. Kuma aka buɗe wannan ƙofar na a yi ƙatti ba tare da ubanni ba, to wani zai tara maniyin ya ji shi jaka-jaka, ya kawo mata ya dinga ɗura musu, sai ya samar da mutum kamar 1000 ba uwa ba uba, sai ya ba su bindiga su ta ta'addanci a duniya. Za ƙasashe da dama suka kyamaci wannan, suka ƙi yarda da wato wannan ainihin bankin mani. Bankin nono shi ma a ƙasashen musulmi ba su yarda da shi ba. So da shi ma in wata ta ce zan ba da nono na gudunmawa ga wacce ta haifi ɗanta ta rasu, ko ta haifi ɗanta take da ƙarancin nono, ko take da HIV, ko wani ciwo da ba zai iya sa ta ba ɗanta nono ba, to ni ganawa a bata, sai a tattaro wannan. To shi kuma akwai matsalar shan nono a musulunci, wacce ka sha nononta ta zama babaka. Saboda haka ya za a kiyaye cewa wannan ɗan da wancan da wancan nonon wancan suka sha, tunda nonon nan a banki aka je aka ɗauko shi? Kaga wannan shi ma zai kawo matsala wajen matsalar rada'a a musulunci. Bankin jini ko ba matsala, malamai sun amince da bankin jini, ko da jinin fafaroma aka zuba ma ba matsala ko saboda wannan jinin a zubawa da jinin wane bai da alaka da aƙidarsa ko addininsa ko mazhabarsa. To kowa za a iya zuba musulmi jinin wanda ba musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba a zuba masa jinin musulmi, mutuƙar jinin yayi macin ɗin da za a iya sawa kamar yadda masana suka ba da shawara. To sai kuma cirar gaban a ba da su kyauta ko a siyar, tijara da jikunan mutum, wanda shi ma yanzu ya zama babbar kasuwa a duniya. Wani idanuwa yake so, wani al'aura yake so, wani hanta hanta ake cirewa na mutane, wani koda koda, tijara koda yake yi. Za ga a wasu ƙasashe har sanarwa ake a rediyo, wanda yake da koda zai siyar ya zo asibiti. Ban gaji an fara a Najeriya ba, ka Allah ka mana wannan musifar. Kaji ana sanarwa ana neman koda 500,000, miliyan 1.
Yanzu wani an ce koda miliyan 1 ko miliyan 3 ko miliyan 10 ko 20 ko 30, ai za ka ga an buga layi. Wani ƙara ya sai da kodar ya samu kuɗin. Na? To irin waɗannan shi ba wata musifa ce. Sannan wani kuma zai iya cewa in zai mutu ya bayar da dukkan part ɗin jikinsa wanda zai ma wasu amfani. Akwai gargarar da zai kai sai a yi watandarsa, a cicire komai, a cire hanta a ajiye, a cire koda a ajiye, a cire saifa, komai a cire, ƙasusuwan duk a pieces ɗinsa a ajiye. Ko da wani zai zo shi ƙashinsa ya karye, ga wani ya bada nasa, ko zai zo azzakarinsa ya mutu ko ya tsinke ko ya ƙone ko babu, ga wani ya ce a dasa masa nasa, ko zai zo da kaza, harshe ko ido ko kaza, ga wani ya bada nasa. Shi ma wannan mas'alar tana nan, wato malamai suna ta kai ruwa rana a kanta. Amma su ƙasashen da ba na musulmi ba, tunda su ba sa buƙatar nassi ko dalili in za su yi abu da ka suke yi, su gaba ɗaya sun buɗe ƙofa ana ta yin waɗannan abubuwan. In ka duba cikin ilimi na bincike na zamani, an yi nisa a wajen bayar da waɗannan abubuwa da dashe-dashe da ake ta yi, a dasa na kayan wane, a dasa ma wane kayan wane. Har ma yanzu an fara dashe tsakanin dabbobi da mutane. An dasa ma wani hantar alade ko zuciya alade ko koda alade. Shi ma sai a zo a tambayi malam, akara makalla, me a jikin alade ba najasa ba? Ice komai. A ce to yanzu kamar malami mai karantawa ko limamin juma'a mu sai ya samu matsala, aka sa masa koda alade, ma iya bin sa sallah, tunda akwai najasa a ainihin wato jikinsa? Waɗannan matsalolin suna nan jingim. A wanda ya fi damun ma'anan shine matsalar ba da aron mahaifa da kuma aron uwa, wanda har yanzu musulmi ko manyan malamai waɗanda na karanta littattafai sun kasu kashi uku. Akwai malaman da gaba ɗaya suka haramta wannan, sun ba da dalilai da dama na cewa aka buɗe wannan ƙofar to za a yi ɓarna sosai, kuma za a zo a dinga samun uwa daban, uba daban, a dinga cakuɗa, babanka na can gidan, babanka na nan gidan, wanda ke auren babanka ba shine babanka ba, wannan ba ita ce babanka ba, ga wata babanka guda biyu ko uku, a ta rigingimin gado da rigingimin nasaba da rigingimin kaza da hukuncin maharami da sauransu. Haka suka ce wannan zai ja matsala. Wasu kuma malaman suka ce kai, wannan abu ne na zamani, Allah kawo ilimi, ya ci moriyar ilimin, shikenan kawai a yi ƙoƙari dai ka a shigar da third party a ciki. In dai har matar da mijin ne, matar kuma da zaka kawo din ba ajanabiya ba ce, ka kawo matarka ta biyu, ma'ana kana da mata biyu, ɗaya ce ba ta haihuwa, a cikin ɗayar za a saka, a cikin na ɗaya za a saka, tunda ita ma matarka ce, in ta haifi ɗa ɗanka ne, to za ta iya ba wa ɗaya matar taka aron mahaifan ɗaya matar taka, in ba kishi da rigima tsakani, sai ta ara ta haihu ko ta haifa ta abin nan ɗinta.
Da wuya dai.
Na'am?
Da wuya dai.
Eh, da wuya kam gaskiya. Duk wannan shishigi, akwai shishigi a cikin wasu abubuwan fa da yawa. Kaga in ba addini, su kansu suna ga ba addini ba tarbiyya. Wasu abubuwan aka buɗe mutane ƙofa, wallahi sai dai kaga mutane kawai an ciko tirela 10 da su, kuma ba mai uwa da uba a cikinsu. Kawai suna zazzare maka ido. Kaifa ya ce kaifa, ina babanka? Ya ce wani baba? Ina babanka? Wace baba? Har sun fara nuna hatsarin haka ma, an ga wasu sun yi irin waɗannan tukwanen na haihuwar yara waɗanda aka je aka hana, aka kuma ƙone gurin. Irin waɗannan ƙofofin in aka bawa masana marasa tarbiyya, marasa addini ƙofa, za su dinga ɗiban maniyin namiji da ƙwayan mace, su je su dinga wato haɗa su, suna samar da 'ya'ya ta wannan hanyar da ba uwa ba uba. Kuma irin waɗannan 'ya'yan suka fara shigowa duniya, to kowa ya ta kansa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna, shayarwa da Allah ya ɗora ma uwa, cewa uwa ta shayar ko iyaye mata su shayar da 'ya'yansu. Shayar wannan, kamar da muka yi bayani a baya, tana da hukunce-hukunce. Wacce ya kamata ta shayar da kai ita ce babarka. In tana da larura ko tana da wani matsayin da ba wanda ya isa sa ta ta shayar. Akwai wanda matsayinta da girmanta da ƙasaitarta da martabarta da isarta ba ta shayarwa. To tana ga shayarwa zai rage mata kuzari, zai rage mata kyau, zai rage mata ƙuruciya, zai sa ta tsufa da wuri. Za ka gano nan ƙiri-ƙiri yana zuba, amma sai ta ƙi ba yaro. Kuma ita ba ta son yaro ya tsotse ta, sai ta je ta nemo wata ta biya ta kuɗi ta shayar mata.
Wata kuma za ta zo da larura, babu ruwan nonon, sai ta nemo ta ciya. Duk za ta zo da ciwo da za a ce ɗan kai ya sha nonon ta zai iya ɗaukan ciwon, sai ta nemo ta ta shayar. To yanzu mata sun fito da wata tsiya guda uku. Tsiya ta farko shine wasu wai sun daina haihuwa. Kun sani ba wai sun daina haihuwa ba 'ya'yan ne ba sa so ba, wai sai dai in ta samu ciki a je a cire cikin, a sa a cikin wata kwalba ko a cikin wata roba a ajiye ya girma a can. Ita ba za ta yi naƙuda har ɗan ya girma a cikinta ya sawo mata muni, ya sa ta yi wani kala. A'a, sai a cire ɗan a ajiye mata a wani guri, sai ya girma a bata. Ko kuma ita tana ga in ta yi ciki har ta haihu, to wato ta rage wa kanta kima. Saboda haka in ɗan ya kusa girma ko ya kai kusan haihuwa, to maimakon ta za ta iya haihuwan da komai, amma sai a zo a yi laser tiyata. Akwai tiyata da ake ta laser, kawai zaka ga kamar ma ba a yanka ba, sai a cire ɗan. Kaga ba ta yi naƙuda ba, ba ta samu ƙaruwa ko raguwa ko kaza ba, sai a cire ɗan. To kaga haihuwa an fara gudunta, saboda ba a son yunƙuri da raɗaɗi da zogi da uwa za ta ji wajen haihuwa, suna gudun wannan. Sai kuma abu na biyu, wata ba ta son shayarwa, sai ta gaya maka cewa in fa na haihu ka nemo mai shayar ma, ni ba zan shayar ba, saboda zuƙata da za a yi zai rage min kyau da kwa da kaza da kaza. Wata kuma ta ce ai ta ba za ta yi reno ba. Wannan shi ya fi yawa. Sai ka ga matarka ta tafi tana aiki a wani guri, sai ta ɗauki ɗan jaririnka da sassafe ta je ta jefa shi a wani guri, ta ce gashi na kula mata da shi. Shi yasa yanzu a cikin makarantu har akwai guraren renon ƙananan yara, 'yan mutsi-mutsi da 'yan jarirai, sai ta ajiye ta tafi wani guri, ita wata ta renon mata. Kuma so take fan ta tsufa wannan yaron ya ji tausayinta. Ai wannan nonon da yaro yake kamawa na babarsa suna haɗa ido, shi yake sa tuna wannan baba ta ce. Ya ga wahalar da ta sha, ya ga tana gumi, ya ga tana hayaƙi, ya ga ta faɗi, ya ga ta yanke, ya ga ta ji rauni, ya ga wajen kula da shi ta kasa bacci, yana kuka tana ɗaukansa tana goyawa, ya ganta a layi ta kai shi asibiti. Wannan ke sa ɗa ya tashi da ganin girman babarsa. Amma biki cikin ba ma, a kwalba aka yi cikin, biki haihu ba, biki ji raɗaɗin haihuwa ba, biki shaya ba, biki ji nauyin shayarwa ba, biki yi reno, biki ji nauyin reno ba, kawai shikenan sai ku haɗu da yaro akan hanya, kawai ki ce wai kin tsufa ya zo ya kula da ke. Na'am, biki masa ma tarbiyyar ba. Kin tafi neman abin duniya, kin ba wata taimaki tarbiyya. Wacce kika ba ta mata tarbiyya ba ta da certificate ɗin iya tarbiyya. Amma ke inda za a ɗauke ki aiki, sai da aka duba ƙwarewa ki aka baki aiki, ke kuma kin ba wacce ba ƙwararriya ba aiki. Ana baki 500,000 watakila inda kike aiki, ita kina bata 5,000 ta kula miki da yaro. Ba dole ta mintsine shi ba, ba dole ta rankwashe shi ba, ba dole ta mammake shi ba, ya tashi ba tausayi. Ya ga mace ta zo tana rusa kuka, ‘ya'yana sun ƙi kula da ni, ke kin kula da su? ‘Ya'yana sun ƙi ɗaukar nauyina, ke kin ɗauki nauyinsu? So da haka kamata dinu tudan, ke ba haka baba ki ta yi miki ba. To wannan gudun wahalhalun da mata suke ya haifar da matsaloli masu tarin yawa a wannan babi. Sannan akwai ƙari na cewa ba sai babarka ce kawai za ta shayar da kai ba, za a iya samun wata ta shayar da kai. Shi sa Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Za ka samu wata ta zo ta shayar da kai sai ta zama babarka. Akan wannan matsala malamai sun kalla abubuwa guda huɗu. Na farko, duk wacce ka sha nonanta to ta zama babarka ta shayarwa. Tunda ta zama babarka ta shayarwa, ƴan ƴanta sun zama ƴan uwanka na shayarwa, mijinta ya zama babanka na shayarwa, ɓangarenta ƴan uwanta danginta ita matar sun zamo wato khalolinka na shayarwa, ɓangaren mijinta sun zamo ammominka na shayarwa, ‘ya'yan da suka haifa a gidan sun zamo ‘ya'yan ‘yan uwanka na shayarwa. So da haka hukunci ya riga ya canza, ko kuma ka shiga cikin hukuncin wannan gidan, ka zama ɗan gidan ta ɓangaren shayarwa. Wannan shayarwa kuma aka kalli adadinta, shin adadi nawa ne mutum zai sha kafin wannan haramcin ya tabbata? A mazhabar mu ta Malikiya da mazhabar jumhuru cewa in aka sha ko so ɗaya ne, kai ca suka yi ko wucewa za a yi, mace za ta wuce haka yaro yana kuka sai kawai ya ɗiga a bakinsa ya haɗe kai, sawa'un an zuba shi a kunu aka dama da shi, ko an zuba nonon a fura aka dama, ko kuma aka zuba shi a cikin yogurt shi kadai aka baka, ko tare da ruwa ko tare da sukari ko tare da wani abu, in dai nonon ne shikenan kawai matsalar shayarwa ta tabbata, ko da ta hanci aka ɗura ma.
Kai ko da allurarsa aka yi ma, kai ko da a ce ƙara maka shi aka yi a matsayin ruwa, in dai nonon ya shiga jikinka, shikenan wannan matsala ta ƙare a mazhaban Malikiya. Amma wasu malamai suka ce sai an samu shayarwa sau uku, sai ka kama nonon ka sha, ka sha, ka ƙoshi, ka saki, an sake dawo da kai, ka sha, ka sha, ka ƙoshi har sau uku, sannan ne matsalar wato haramci take shiga tsakaninka da wannan matar. Amma so ɗaya ne ko so biyu ko kaɗan, ko kuma aka cakuɗa shi da wani abu, wannan matsalar babu ita. Malamai na uku suka ce a sai ka sha kamar sau biyar da sama da haka. Shayarwa sau biyar ita take haramtawa. To in ka sha sau biyar, to wannan matsala wacce ka sha nonanta sau biyar ɗin nan, to wannan ta riga ta zama babarka ta shayarwa, shikenan matsalar shayarwa ta hau kai. Malamai na huɗu suka ce a'a, sai ka yi wannan shayarwa ko an shayar da kai sau 10 da sama da haka. In shayarwar nan bata kai 10 ba, to wannan shayarwa bata zamo wacce za ta haramta wannan mata a gare ka ba, kuma har ta zama babarka ainihin wato ta shayarwa. To masu wannan adadin suka ce da mace za ta auri wani, sai ta shayar da yaro sau biyu, sai suka rabu da wannan mijin, ta idda ta auri wani, sai kuma ta shayar da yaron sau uku a wancan gidan, to wannan baban da wannan baban duk su zama babanninsa na shayarwa ba a wannan matsalar, domin ba a samu adadi biyar a ƙarƙashin aure ɗaya ba. Amma ita tunda ta shayar da shi sau biyar, ta zamo babarsa ta shayarwa. Amma wannan bai zama babansa na shayarwa ba, saboda a lokacin da ake aurensa sau biyu aka sha, wancan da ake aurensa sau uku aka sha, da haka ba a samu biyar a ƙarƙashin mutum ɗaya ba. Sai a ce babarsa ce ta shayarwa, amma su biyun ba babanninsa ba ne na shayarwa, ga waɗanda suke da adadi kenan. Sannan suka ce sai kuma lokacin, a wani lokaci ne shayarwa za ta yi tasiri? Suka ce a lokacin da kake buƙatar maman, shine mutum yana jariri kafin ya kai shekara 2 a ainihin wato yaye shi. Kafin mutum ya kai shekara 2 a yaye shi, to wannan wato nono in ya sha a wannan lokacin, to shikenan haramcin ya kama shi, ma'ana ya shiga layi. Amma idan ya riga ya haura shekara 2, ko da bai gama shan nono ba, in dai an ba shi nonon sama da shekara 2, to wannan nonon ba zai tasiri ba, don ya zama kamar abinci daga cin abincai da ake ba wa mutum, tunda ya gama shan nono ya ma fara cin abinci da sauransu. Wasu ka ce a kai ko babba ne kai, ko da gemu, ko ka shekara 90, in dai ka kama nonon mace ka tsotsa ka sha, shikenan ta zama babarka. Shi sa wata mata a cikin matan tabi'ai ko sahabbai ne, a cikin Muwaɗɗa ya zo, wani cikin tabi'ai ko sahabbai yayo aure ko ya siyo kuyanga, malam yana ji da ita, yana tafiya ya fita, sai uwar gidan ta kamo ta, ta kama ta, ta kama bakinta, ta sa a jikin nononta, ta shaƙe ta sai da ta sha. Saboda yana dawowa zai je wajen amaryarsa, sai ta ce, a ai yanzu yakka ce. Ka ce kamar yaya? Ta ce ai na bata nono, na bata nono, yanzu ka taba ta ka taba yakka, yakka ce ta shayarwa, saboda na shayar da ita yanzu. Ce oh, ta nan kika bullo. To sai mas'alar rada'atul kabiri ta taso, wacce ta faru akan Salim Maula Abi Huzaifa. Salim Maula Abi Huzaifa, Abu Huzaifa, wato Salim ba ɗansa ne da ya haifa ba, amma shi ya riƙe shi tun yana ƙarami. Laraba suna da wannan al'ada, in suka tsinci maraya ko yaro ko kuma wanda aka kashe iyayensa, sai a riƙe shi, ka riƙe shi ya zama ɗanka, ka kai wa matarka, musamman ba ta haihu ba, sai ta riƙe shi. To amma dan a samu kusanci sosai tsakaninsa da wacce ta riƙe shin, a samu kuma haramci, a samu kusanci, to sai ake ba ma yaron nono yana ƙarami. In ta ba shi nono, yanzu ɗanta ne na shayarwa. So duk abin da yake alaƙa tsakaninta da ɗanta da ta haifa, akwai tsakaninsu da ɗa na shayarwa in ban da gado. Zai iya shiga gurinta, zai iya taimaka mata, zai iya tallafa mata, zai iya mata duk abin da ɗa zai wa babarsa in ban da gado. Saboda haka sai ya zama ita ko ba ta Salim wannan yana ƙarami ba. Da ta tsufa, ita ta masa hidima, ita ta kula da shi, ita ta rene shi. Gashi kuma ya kai shekarun da aka ce kakka shiga gidan da ba babarka ba ko waɗanda ba maharaminka ba, tunda wannan matsalar ta riga ta ƙare. To sai ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce, ya Rasulallah, Salim ni na riƙe shi, yanzu gashi ya girma, ina so ya dinga min hidima, amma kuma gashi babu wani haramci tsakaninmu da shi, tunda ban haife shi ba ko ban bashi nono yana ƙarami ba, yanzu ya za a yi? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, je ki bashi nono. Salim hafizin Qur'ani har da gemu, Ta ce, "Ya Rasulallah, geme geme da shi, wato ainihin ba shi nono." Ya ce, "Na sani." A ruwayan Musulun ya ce, "Na sani, je ki ba shi nono." To ya aka ba shi nonon?
Sai a tatso a zuba a wani.
Wasu ka ce tatsowa aka yi aka zuba a wani abu aka ba shi ya sha. To sai ya zama wannan mas'ala ta zama mas'alar saɓani tsakanin sahabbai. To Nana Aisha tana amfani da wannan radatul kabir, cewa idan wato babban mutum ya sha nonon mace, to wannan matar ta riga ta zama babarsa ainihin wato ta shayarwa. Sauran matan Annabi alaihi salatu wasalam su ɗauki wannan matsalar ba. Haka wasu suka ce rada'atul kabir ma'ana an shayar da babba, to matsalar tana nan cewa ainihin wacce ta shayar da shi ɗin nan komai girmansa ta zama babarsa ta shawa. Wasu ka ce a'a, ai ya riga ya girma, ya wuce lokacin shan nono, yanzu wannan nono a gurinsa ko da a ce fura aka dama masa da wannan nono ya sha, kawai ya ci abinci ne, ba nono ba ne, ba tunda ba buƙatar, ba shi da buƙatar nono a jikinsa yanzu, ya riga ya girma. Wasu ka ce a'a, sai in an samu matsala irin ta Salim, shi ma an samu wata mata ta riƙe yaro tun yana ƙarami, bata haife shi ba, bata ba shi nono ba, gashi tana buƙatar tallafinsa da taimakonsa a lokacin da ta tsufa don ya jinyarta ya kula da ita. To shi ma in har an samu irin wannan matsalar, to ana iya aiki da hadisin Salim Maula Abi Huzaifa don a ware wato ainihin wannan matsala. Da haka kenan a nan za mu tsaya. Na gaya muku wannan aya babu sauri a cikinta, domin hatta al-Imam al-Qurtubi caye a cikinta akwai mas'aloli guda 18. Ji al-Imam al-Qurtubi akwai mas'aloli guda 18 a ciki. Nan ma kuma muna da mas'aloli guda 29, kuma ƙwaya biyu kawai muka yi a cikin 29. Saboda haka in kuna son a yi sauri, a yi maza a gaggauta, a yi maza a kai suratul Nas. In kuma abu a hankali ana fito da matsaloli, to wannan ma insha Allah zai yi amfani sosai. A tafi a hankali ko? Shugaba ya ce a tafi a hankali. To Allah ya ba mu sa'a. An samu gudunmawa daga taliya katon 20 daga wani bawan Allah, ya ce a bawa marayu, Allah ya saka masa. Daga Honorable Bayero na faɗa, shi ma kawo taliya katon 20, maiwa buhu 2, shinkafa 100 kg buhu 2, doya saiwa 40 a bawa marayu. Honorable Bayero na faɗa, muna godiya, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya karɓi wannan gagarumin aiki da ka yi. Sai shinkafa buhu 5 daga Profesa Isa Ali Pantami, 5,000 daga Hajiya Talatu. Profesa Isa Ali Pantami, saƙonka na shinkafa buhu 5 da ka aiko gidan marayu ya iso, muna godiya Profesa Isa Ali Pantami. Dama kai ma kana cikin wannan makaranta tun da aka buɗe ta tsawon shekara 25. 5,000 daga Hajiya Talatu, Allah ya biya mata buƙata. Ƙur'ani guda 10 daga wani bawan Allah, yadin shadda biyar biyar har guda biyar, turaman zannuwa guda biyar daga wani bawan Allah, shi ma ya ce a bawa masu buƙata da waɗanda suka musulunta da kuma marayu. To akwai buƙatar mu sa a account domin a karanta waɗanda suke buƙatar su kawo tallafi ko gudunmawa. In bai zama ready ba, to gobe sai a kawo mana mu karanta account ɗin gidan marayu da na sababbin musulunta, New Convert, domin jama'a su ci gaba da saka gudunmawa ko ina mutum ya ji a duniya ya saka dala. Ya kamata mu yi account ɗin dala da na euro. To wanda suke bibiyan mu daga ƙasar Jamus da Faransa da Amurka da sauransu, mutanenmu da suka tafi can suka zauna da iyalansu, wasu likitoci ne, wasu injiniyoyi, wasu karatu ya kai su, suna bibiyan mu duk sanda ake gabatar da wannan karatu. To za mu buɗe muku akawun na euro da akawun na dala, don mun san ku yanzu a dala za ku dinga ba wa marayu gudunmawa. Kaga wata da ta turo da muka sha wahalan kwambacin ko? Wata daga Jamus ta turo taimako, to amma kuma sai da aka yi ta ƙoƙarin canzawa. To muna buƙatar a buɗe akawun na dala, a yi ƙoƙari a buɗe na dala, sai mu dinga karanta in a euro za ka ba da gudunmawa, Ga akawun na euro. Inda dola za ka bayar, ga na dola. Inda naira za ka bayar, ko saifa ko sterling pound ko riyal ko dirham, duka dai ka kawo kawai kuɗi a ba waɗa bayan Allah, kai ma ka samu sauƙin rayuwa. Da yanzu daɗin rayuwar nan kaɗai ka taimaka wani. Ba wani abu mai daɗi irin ka ga wani yana farin ciki, ka ga wani yana murna, wani yana kuka da ka sa shi dariya, yana baƙin ciki ka sa masa farin ciki, yana takure ka sauƙaƙa masa, kai ma sai Allah sauƙaƙa maka. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya na fasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Malam, an tsare ni a sel, sai janaba ta same ni. To kai me haɗa ka da janaba kana sel? Kwana 3 ina sallah a haka. Ina matsayin sallolin da na yi da janaba? Ai taimama za ka yi. Idan sel ɗin ba a ba mutum dama ya je ya wanka, sel ɗin ba a ba mutum dama ya alwala, kuma ga janaba ta same ka, wannan garun na sel mai tsamin nan shi za ka shashafa, ka shafa a fuskarka da hannunka, kai ta yin sallah haka, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Malamai suka ce mutum zai yi sallah a yadda ya samu kansa. A mazhaban Malikiya ma har akwai matsaloli guda biyar ƙarƙashin wa mallam ya ji ma'an wala mutayammaman, wanda bai samu ruwa ba da zai yi alwala ko wanka, bai samu ƙasa ba da zai taimama, suka ce akwai matsaloli guda huɗu ko biyar. Imam Malik a gurinsa sallah ta faɗi, ba za ka yi sallah ba, za ka rama ba. Almajirinsa Ibn Qasim ya ce za ka yi sallar haka, in ka fito kuma za ka rama waɗannan salloli da ka yi su a haka. Wato za ka yi karama, ba za ka yi ba, ba za ka rama ba Maliku, za ka yi karama Ibn Qasim. Sai kuma Malam Ashabu ya ce za a yi ta hakan amma ba za a rama, fattaqullaha masatatu. Sai Malam Asbahu ya ce ba za a yi ta ba, in ta taru in ka fito sai ka zo kai ta ramuwa. Sannan sai Malam Qabisi ya ce a'a, ka yi, ba akwai taga ba a sel ɗin, ba akwai taga ba? Ya ce sai kai haka da hannunka a tagar nan, iska ta ɗan kaɗa shi, sai ka shafa a fuskarka da hannunka, domin iska tana shigowa tare da ƙura, kuma ƙura ƙasa ce, sai ka shafa a fuskarka da hannunka ka yi sallah haka. Da haka Allah ya sauƙaƙa maka ka fito ma daga kurkukun ka huta da wannan fatawar. Malam, shekaru na 22, ina da buƙatan aure kuma ina da halin riƙe mata huɗu ma, amma mahaifina ya hana ni. To malam, yaya zan yi? Wato dabara ce ta kimiyyar zama da mahaifi baka da ita. Ka yi kuɗi baka ba mahaifinka, kuma sai ga za ka yi aure ka ba iyalanka, ba dole kishi ya kama shi ba? So da haka ga dabaru guda uku. Dabara ta farko da za ka wa mahaifinka shine da abin da yake buƙata ka dinga yi masa, ka dinga masa abin da yake buƙata. Sannan ka mulmule wasu kuɗi masu nauyi, ka ce baba wannan naka ne, wannan kuma aure nake nema a makota a kai musu, ka ga da gudu in bai kai ba. Sannan ka nemi abokansa na kusa da kasan yana hira da su, ka je kai musu wani abu. Kowa ka je gida ka gaishe shi, mai turmin atamfa da na matarsa da yadi nasa da kuɗin ɗinki, ka ga yadda za a samu mahaifin naka a gaba. Shi ya isa ya hana ka auren? Ka samu wansa da malaminsa da abokansa wanda suka yarinta, duk ka gama da su, ka gani in ba ya auren ba. Ta za su kai kana da hankali kuwa, dan ya isa aure, kai ba za ka banjan auro, barin jan karɓo masa. Nan nan za ka ga mata ta shigo a karama kalla. Amma mahaifinka ya ga ka tara kuɗi baka bashi, kuma ka je ka auro ƴan wani duka bata, ba dole ya ce ba za ka yi aure yanzu ba sai ya ga halin da ake ciki tukunna. Malam, ina fama da ciwon sikila, in na yi azumi sai jikina ya yi ta ciwo, wani lokacin ma sai numfashi na ya zama sama-sama. To waye ce sai ka yi azumi a karama kalla? In har ka kai irin wannan halin, ai azumi ya faɗi a kanka, sai dai ka dinga ciyar da mudu guda in an kai azumi. Ai duk wanda ya samu kansa a yanayi ɗayan guda 12, azumi yana faɗuwa a kansa. Daga ciki akwai wato mata huɗu da aka ɗauke musu azumi, biyu za su rama, biyu ko su rama ko su ciyar. Matar da take shayarwa, idan ta ce za ta yi azumi ɗan ba zai samu nono ba, to sai ta sauke azumin ta shayar. Matar da take da ciki, cikin yana mata laulayi, in ta yi azumi ɗan zai sha wahala ko ita za ta sha wahala, ita ma sai ta sauke azumin ta ci gaba da renon cikin. Matar da take jinin al'ada, dama ba za ta yi azumi ba, ta rama. Matar da take da jinin biki, ita ma ba za ta yi azumi, ta rama.
Kun ji huɗu ko? Na biyar da na shida, mahaukaci da yaro. Shi yaro saboda bai kawo ba, shi ko mahaukaci saboda ba hankali. Rashin hankali wancan kuma rashin balaga. To haka an sauke musu azumi, za su ci abincinsu ko ba za su rama ba. Sannan na bakwai da na takwas shine matafiyi da mara lafiya. Mutum yana halin tafiya, an sauke masa azumi. Mutum yana rashin lafiyar da ba zai iya azumi ba, an sauke masa azumi. Sannan na tara da na 10 shine mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa. Wannan ba iya ɗaukan awanni bai sha ruwa ba, wannan ko ba iya ɗaukan awanni bai ci abinci ba. Ko likita ya ce masa ka dinga shan magani duk awa kaza, ko ka dinga shan ruwa duk awa kaza, in ba haka ba zai shafi lafiyarka ko ya nakasa ka ko ya jawo maka asarar rai. Wai ka sauke azumi. Na 11 da na 12, tsoho da ko mai larurar wato farfadiya. Shi tsoho saboda ya gama nasa azumin, yanzu hutu yake, ba zai iya azumi ba saboda tsufa, to shi sai ya dinga ciyarwa a bakacin azuminsa. Shi ko mai larurar farfadiya, duk sanda ta taso masa sai ya karya azumin ya sha magani. Wasu ma sun ce ba zai rama ba. Waɗannan su ne 12. Kaga kai ma ka faɗo a ciki. Saboda haka ka sauƙaƙa wa kanka. In Allah ya sa ka samu sauƙi, sai ka ci gaba da yi. In baka samu sauƙi ba kuma, sai ka ci gaba da ciyarwa bisa wannan larura da Allah ya ɗora maka. Allah ya sa ta zama kafara. Malam, yaya ake fitar da zakkar zinare? Kuma ko akwai zakka akan zinaren da mata suke ado da shi? To da me ake, da me dama gwal me ake da shi? Ai dama gwal na ado ne. Ke ma kin siyo ne dan ki ado kuma dan ki aje dukiya. Shi gwal ajiya ne. Duk ranar da aka buƙaci kuɗi zaka ga ya tashi, an je an siyar da shi, an karɓi kuɗi. Malaman da suke bambanta tsakanin gwal na kasuwanci da gwal na ado ba fa su da nassi ƙarara. Abinda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Yaknizuna ya ce, ba magana kwalliya ko kasuwanci ko wani abu. Duk gwal ɗin da ya kai nisabi ba a yi masa zakka ba, sai an wa matar da take sawa awarwaron wuta ranar alkiyama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi. Ya ga wata mata da manduwa da awarwaraye a hannunta, ya ce kina yin zakka? In biki zakka ba, sai an miki awarwaron wuta da shi ranar alkiyama. To kaga ba magana wani gwal a ce wannan na kwalliya ne, wannan na siyarwa ne, ai dai dukiya ce. In ka ce wannan, mutane sai su ta siyan gwal su ƙi yin zakka, tunda yanzu gwal ɗin da dala suke tafiya tare. Na mutum ya ga to tunda an kunce ina da zakka a dala, bari in sai gwal. In kuma na sai gwal ɗin na ba matata ta sa a wuya, ba shi kenan ba? Kaga an gudu ta hanyar zakka ta hanyar wannan dabarar. Saboda haka gwal in dai gwal ne aka rama kalla kuma ya kai nisabin da aka ce kawai kai masa zakka, shine zaka samu kwanciyar hankali. Amma an ka biyo sabanin malamai, ga hadisi, ga ayar Qur'ani karara sun ce lalle Allah zai kama mutane ranar alkiyama in suka ɓoye gwal. Yaknizuna za wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Masu gwal da zinare da azurfa wanda ba sa fidda zakka, kai musu bishara za su gamu da azaba mai raɗaɗi. Kuma ga hadisi ƙarara na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mata ta fitar da zakka, in baka ba za a yi mata aurewaren wuta. To ka aje ragowar duk ragowar maganganun, ka ɗau wannan hadisin da wannan ayar da ɓangaren malaman da suka ce kowane gwal a yi masa zakka. In kai haka, aƙalla ka kuɓuta daga saɓanin malamai. Sannan na biyu, in ka je lahira ba za a kama ka da laifi ba, tunda ko dai ka yi zakka ne ko ka yi sadaka. Amma in baka yi ba kwata-kwata, aka zo lahira kuma ashe so ake a yi, to kaga malaman da suka yi maka fata wannan sun jefa ka a ruwa. Ba za ka je ka ce Allah ai malamai ne suka ce kan ne zakka saboda ni nawa gwal din na kwalliya ne, ko kuma a'a, ni gwal ɗina kwalliya nake da shi. Wata sai ga tana da gwal ya fi na miliyan 100, in aka magana ta ce ai kwalliya nake, za ka yi ta ba ta da kuɗi kenan da za ta yi zakka. To dama gwal wai in ma an siyan, me ake da shi? Kwalliya ne. Tunda mu maza an hana mu mu yi awarwaran gwal, an hana mu mu yi links na gwal, an hana mu mu yi zobe na gwal, an hana mu mu yi biro na gwal, an hana mu mu yi links na gwal, mu yi maballai na gwal, duk an hana mu, cokalin gwal, duk komai mata ne dama gwal din ai. Ba maza a cikin gwal, sai dai siya za ka yi ka ajiye a matsayin kadara kuɗi, amma gwal gaba ɗaya na mata ne. Wanda ma ke ado da gwal namiji ba shi da rabo a lahira. Ko agogon gwal kai, ko kai links na gwal, ko zobe na gwal, ko tabarau na gwal, ko kuma kai wato links na gwal, ko kai wato duk abin da za a sa a jikinka, ko bel ne kai na gwal, ko takalminka aka shafa gwal, gaba ɗaya namiji an hana shi kwalliya da gwal, sai dai da azurfa. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa mai sa wannan, ya ɗauko alhariri da gwal, ya ce mai kwalliya da wannan namiji ba shi da rabo a lahira.
Kuma sai a ce dan ana kwalliya da shi ba za a yi masa zakka ba. Wancan da ake ajewa a kantin shi ba kwalliyan ake siya a yi ba. To kenan ba wanda zai zakka. Shin an magana ce siyawa yake, kin an magana ki ce kwalliya kike, to wa zai zakka kenan? Saboda haka a ki fitar da zakka ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Aƙalla dai in kika yi zakkan nan kin kauce ma saɓani. Idan zakkan nan ya kamata a yi ta a gwal ɗin da ake ado, kin ga kin sauke haƙƙin Allah. In kuma ba za a yi ba, to kin ga kin yi zakka, kin yi sadaka. Aƙalla dai ba za ki je lahira ki nadama ba. Saboda haka wannan shine magana a fahimta ta, wallahu alam. To sai kuma addu'o'i ko masu buƙatar Allah ya ba su lafiya, dukan mu Allah ya ba mu lafiya. Barayi sun ƙwace min maƙudan kuɗi a gida. To kai ba wace ka aje maƙudan kuɗi a gida a kar makalla? To Allah ya kubuto maka da su. Allah ya tona asirin waɗannan barayi da suka je har gida suka ƙwace maka maƙudan kuɗi. Allah kuma ya bayyana maka su, ya musanya maka da abin da ya fi alheri. Muna bara addu'a Allah ya ji kan waɗanda suka rasu da rahama da sauran masu buƙatu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.